An kashe fiye da mutum 100 a ƙauyen Yelwata da ke Benue, lamarin da ya janyo Allah-wadai daga sassa daban-daban a faɗin ƙasar. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Remi Tinubu, ta bayar da tallafin Naira biliyan 1 ga waɗanda hare-haren nan suka rutsa da su a yankin Yelwata na ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. Sanata Tinubu, wadda ta miƙa cekin kuɗin ga Gwamna Hyacinth Alia, ta sanar da bayar da tallafin ne a jawabinta na jaje wanda ta kai fadar gwamnatin Benue da ke Makurdi. Uwar gidan shugaban ƙasar ta buƙaci a yi amfani da wannan tallafin a matsayin gudunmawar farfaɗo da yankin da waɗanda suka tsallake rijiya da baya-baya a yayin harin, musamman yaran da yanzu ke buƙatar komawa makarantu. Sannan ana iya tuna cewa tun a daren ranar 13 ga watan Yuni zuwa wayewar garin 14 ga watan ne aka kashe fiye da mutum 100 a ƙauyen Yelwata, lamarin da ya janyo Allah wadai daga sassa daban-daban a faɗin ƙasar. Sannan jihar Benue dai na daga cikin jihohin da ke fuskantar matsalar tsaro a Najeriya, musamman rikicin manoma da makiyaya da kuma na ƙabilanci wanda ke sanadiyyar salwantar da rayuka da dama.